Injiniya Buba Galadima da dukkanin malamai da muka zo da su da kwamishinoni da advisors, muke gode wa malam da ya bada wannan lokaci da kuma tabbatar masa da cewar za mu ci gaba da yin addu'o'i ga wannan bawan Allah da dukkanin kuma mutane wanda suka riga mu gidan gaskiya, musamman waɗanda suka yi alheri a lokacin da suke raye. Saboda haka muna addu'a Allah ya ci gaba da bamu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Ina godiya ƙwarai da gaske, kuma mun yi murna da ganin yadda masallaci ake kula da shi. Mun yi murna da ganin yanayin yadda gurin yake tafiya. Ba sani ba gidan talabijin ko har yanzu ana ta Ana ta yaɗa labaru da sauransu.
Shi ma yana nan yana gudana.
Saboda haka muna gode wa shugaba da ya tsaya ya jajirce wajen shigo da kaya da abubuwa na alheri a wannan birni na Abuja da kuma ko'ina sassa, tun da masallatan ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, ina jin ba ma 100 ba ne. Ina jin
Masallatan Juma'a 11,000, masallatan Juma'a.
To kaji, 11,000.
Kansa 56,000.
56,000 amsa salawat. To ai kaga wannan ba ƙaramin aiki ba ne na alheri da aka yi. Muna fatan Allah ya ci gaba da ba malam lafiya da sakatare da sauran shugabanni na ƙasa da na jihohi da ƙananan hukumomi domin su ci gaba da yin ayyuka na alheri na yaɗa wannan addini na Musulunci a kowace lungu da saƙo na ƙasar nan. Musamman ma na ga abin ba ma a Najeriya ne kaɗai ba, da mutanen Ghana sun zo wanda su kuma suna su ma suna can suna ci gaba da ayyuka na alheri. Muna fata wannan ayyuka na alheri za su ci gaba da inganta da karuwa a ko'ina a duniya. Jama'a, assalamu alaikum.
So shugaba, jawabi kenan muka saurara daga shi mai girma kuma babban jagora, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Babu shakka ba wani abu da ya taɓa samun mu na farin ciki ko na baƙin ciki da bai zo ya taya mu. Ranar da muka aka kaddamar da wannan masallaci, wanda tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari da kansa ya zo ya buɗe masallacin, ya ɗebo tawaga daban da Allah babu wanda ya san iyakarta, ya zo wannan wuri ba don komai ba domin ya ƙarfafa mana gwiwa ya kuma nuna mana cewa wannan fahimta ta wayannan aikace-aikacen alkhairi yana tare da mu a kanta, ya kuma ƙara nuna mana yan uwantaka da soyayya irin ta addinin Musulunci a matsayinsa na uba jagora na siyasa a wannan ƙasa. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Lokacin da Allah ya mahaifiyata rasuwa, ya taso ba shi kaɗai ba da tawaga, ya zo har wannan wuri ya gabatar mana ta'aziyya, ya gabatar mana ƙungiyar ta'aziyya. Duk da wani abu da ya faru na farin ciki, shi sa ba mun yi mamaki ba da a wannan karon ma ya taso ya taho kuma da babbar tawaga mai ƙarfi irin wannan, wata a cikin tawagar har da mai girma gwamnan jihar Kano, ga dattijo uba a wannan ƙasa a siyasance, kuma kowa ya san shi dan gwagwarmaya, Injiniya Buba Galadima. Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara tsare mana ire-iren su da manyan kwamishinoni da manyan masu ba da shawara da shehunan malamai da babban wakilinka. Ina babban wakili yake? Babban wakili ya fita. Da babban Sheikh Ismaila Bangu, babban wakilinka. Ba.